يسير الناس إن سرنا وإن قلنا قفوا وقفوا، وإن قلنا قفوا وقفوا. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musulunci a jiya da yau, wanda ni Misbahu Sa'id zan jagoranta. A shirin da ya gabata, malam ya mana bayani akan abubuwan da suka faru bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abubuwan halin da sahabbai suka shiga, mutanen da suka wanke shi, da abun da ya faru, abubuwan da suka faru a Saƙifatu Bani Sa'ida, wanda hakan ya sa Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya kasance bayan mubayan da sahabbai suka masa, ya kasance khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. To yana cikin mana wannan bayani sai lokaci yayi halinsa. To insha Allah a wannan shirin malam zai ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar kullum muna tare da shi malam, wato Dr. Rashid Abdulghani, wanda na'ibin limamin babban masallacin jami'ar jihar Gombe a Najeriya, kuma malami a sashen nazarin addinin musulunci na wannan jami'a. Malam, barka da zuwa. A malam, waye ne Abubakar radiyallahu an? Me haƙiƙanin sunansa? Kuma yaushe ne musulunta?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallo da sauraron, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda malam mai jagoran wannan shiri ya yi tambaya akan waye Abubakar, idan ba manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kai yadda sahabbai suka yi masa mubaya'a, suka yi wa Abubakar Siddiq mubaya'a a Saqifatu Bani Sa'ida, kuma dukkaninsu suka goyi bayan haka, wanda ba samu wani abu da ya tabbata a tarihi cewa wasu imma cikin Ansarawa ko cikin ahlu baitin manzo sallallahu alaihi wasallam sun ja da Abubakar akan wannan ba. Har wani yake cewa fa ba'da zalika kana ijma'an, kamar ijma'in sahabbai ya tabbata akan Abubakar shi zai zama khalifa. Tambayan da kai akan cewa waye Abubakar, bayani akan Abubakar sai dai a yi a taƙaice bisa ga lokacin da muke da shi a wannan shiri. Amma abin da zan fara da shi yana da kyau a matsayin mutum na musulmi, ya kamata ce ya san wasu abubuwa muhimmai dangane ga da farko annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, tarihin rayuwarsa. Na biyu, ɓangaren sahabbansa da iyalansa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ci gaba da karantar da al'umma, saboda su ne za mu koyi darasi daga gare su. Mutane yanzu an san sunayen 'yan ƙwallo, wani ya san sunayen 'yan fina-finai da kuma irin abubuwa da dama, masu wasan fim da sauransu. Amma an ka tambaye shi ya suna Abubakar, sai dai ya ce ma Abubakar ɗin, banda wannan bai ba ƙarin da zai yi. To gaskiya wannan abu ne da bai dace ba a matsayin mutumin nan musulmi. Abubakar a taƙaice sunansa Abdullahi bin Uthman bin Amir, Wannan shine kawai sunansa da na mahaifinsa da na kakansa, wa illa ana jera sunayen har zuwa ga Quraysh, ko kuma zuwa can inda ya haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam a kakanninsu. Amma a taƙaice, saboda mai sauraro da kuma manufan cewa a riƙe sunansa Abdullahi bin Uthman bin Amir. Ya kamata a riƙe wannan. Za a ga sunaye ne duk mun saba da su, ba wani bakon suna a ciki. Abdullahi bin Uthman bin Amir. To wannan yana da kyau a ce mun riƙe su da kyau. A musuluncin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin mutanen farko da suka musulunta a sahun farko, balma har wasu malamai suke cewa shi ya fara musulunta. Wasu suka ce Sayyida Khadija, wasu suka ce Sayyidina Aliyu, da sauran bayanai da aka kawo. To amma wasu malamai suka haɗa kan abun suka ce ba wanda ya karo da juna. Wayanda suka ce Abubakar ne ya fara musulunta ana nufin cikin dattawa. In aka ce cikin yara wa ya fara musulunta masu ƙarancin shekaru, sai a ce Sayyidina Ali. A cikin mata kuma sai mu ce Sayyida Khadija radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Saboda haka yana cikin wanda suka fara musulunta. Ashe yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wanda Allah ta'ala ya ce dukkanin su radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kazalika Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci bayan Sayyida Khadija, to kusan Abubakar ne fi kusa da shi, saboda daman abokinsa ne kafin ma ya bayyana a matsayin manzo. Wannan yake nuna yanda sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim suka san Abubakar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da wani abu ya faru tsakanin Abubakar da Umar bayan wani lokaci, har manzo sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Abubakar ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, na yi wa Umar laifi, wani abu ya faru tsakanina da shi, kuma na ba shi haƙuri, amma ya ƙi ya haƙura. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ji bayaninsa. Umar shi da kanshi ya nadaman cewa ya za Abubakar ya masa abu kuma ya ba shi haƙuri, shi ya ƙi yarda. Sai ya dawo ya je gida, sai aka ce Abubakar ya fita. Kawai sai ya je majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya je sai fahimci manzo sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Har Abubakar yake cewa, wallahi ya annabin Allah, ni ne na fara, ni ne mai laifi fa, ni ne mai laifi. Manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da muke so mu kai ga, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake tunatar da sahabbai darajar Abubakar, yake cewa wannan shine mutumin da ya gaskata ni a lokacin da duk mutane suka ƙaryata ni. A lokacin da suka ƙaryata ni ya gaskata ni. Wasu malamai suka ce shi yasa ake ce masa Siddiq, wanda ya gaskata manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kusan mutanen Makka kakaf sun ƙaryata shi. Saboda haka wannan shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. A musuluncin sa, kamar yadda nace, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna, cikin wa'anda su suka fara musulunta. Ammar bin Yasir radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa laysa ma'ahu illa khamsatu a'budin wa imra'atani wa Abubakar. Ce na je na ga manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba wa'anda suke tare da shi sai dai bayi guda biyar da wasu mata guda biyu da Abubakar, su kaɗai suka imani da shi. Wanda yake nuna maka cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wato ya jima ko kuma su ne farkon musulunci. Wannan kuma ya nuna cewa a munasaba yake nuna cewa yake ƙara nuna maka shi a zamanin da ake maganan khalifancin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani zai iya zuwa, wake nuna maka cewa ashe cikin za ma cewa ya fi cancanta bisa ga sanin makaman jagoranci al'ummar musulmi babu kama Abubakar. Saboda shi ne ya karɓi musulunci a farkon musuluncin kuma a matsayinsa na dattijo wanda ya san ya kamata. Har ma ake cewa tsakaninsa da manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ne a shekaru. Manzo Allah ya girme shi da shekara 2.
Kaga lallai ya cancanci a ce masa da dattijo, yana da dattaku. Saboda haka wannan shine a taƙaice batun musuluncin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Abubakar bayan ya musulunta, malaman tarihi sun kawo cewa a ranar da ya musulunta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi musulunci, ya gamsu da musulunci. Abubakar bai koma gida ya yi bacci ba. Me ya tsaya yi? Sai ya je wannan ɗan abin da manzo Allah ya karantar da shi, shi ma sai fara karantarwa. A ƙarƙashin haka washe gari sai da ya zo da mutane da suka musulunta, wanda a cikinsu wayanda ya musuluntar akwai mutane 5 cikin waɗannan mutane 10 da aka ba su shahadan aljanna. Duk shi ya musuluntar da su, sanadiyarsa suka musulunta. Kaga wannan yake ƙara tabbatar maka falalan Abubakar ko kuma wato girman musulunci Abubakar. Duk abin da zai samu wa abin nan wa'annan za su samu a lada, shi ma yana da shi, saboda sanadiyarsa suka musulunta. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Malam, da wannan bayanan naka, lallai na san cewa masu kallon mu da sauraron mu za su yarda da ni cewa tarihi kaman gada ne. Gada ne da yake haɗa jiya da yau da kuma goben al'umma. Duk lokacin da aka ce wannan gadan ya samu matsala, to wanda suka tsallako ko kuma waɗansu za a bar su a jiya. Wanda suka samu suka tsallako suka zo yau kuma za su kasance cikin ruɗani. Za su rasa gane to me zai faru gobe ko kuma ya goben za ta kasance.
Kwarai da gaske.
To lallai wannan yana da matuƙar muhimmanci mu san tarihin musulunci da na sahabban manzo Allah sallallahu To malam, muna magana kan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
alaihi wasallam. Na'am.
Su waye ne iyalansa da 'ya'yansa?
To alhamdulillah, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu abinda ya zo a cikin littattafan tarihi ya yi mata guda 4. Akwai ta farko Kutaila bintu Abdul Uzza. Kutaila bintu Abdul Uzza ta haifar masa 'ya'ya guda 2, namiji ɗaya mace ɗaya. Ta haifar masa Asma'u bintu Abi Bakr, kuma ta haifar masa Abdullahi bin Abubakar. Saboda haka Kutaila ita ta haifar masa wayannan guda biyu. Ta biyu cikin matayensa akwai Ummu Ruman Alkinaniya. Ummu Ruman Alkinaniya ita ta haifar masa, ita ma ta haifar masa 'ya'ya biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Namijin shine Abdurrahman ibn Abi Bakr, ita macen ita ce Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sunan mahaifiyar Nana Aisha Ummu Ruman. Ta uku cikin waɗanda suka kasance iyalan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai Asma'u bintu Umais al-Khatmiyya. Asma'u bintu Umais akwai ya kamata wani dogon bayani akan ta, amma a taƙaice Abubakar ya aure ta ne bayan rasuwan ko kuma bayan shahadan wato dan bafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayan Sayyidina Ali bin Abi Talib, ina nufin Ja'far bin Abi Talib, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi da cewa anta ashbata khalqi wa khuluqi, kai kama da ni a halitta, kai kama da ni a ɗabi'a, a hali. To a lokacin da ya shahada a filin daga a gurin jihadi, ya mutu ya bar matar da yara. Saboda haka sayyidina Abubakar sai ya aure ta, ita Asma'u bintu Umais. Ya aure ta saboda ta kasance ƙarƙashin kulawansa don ya samu ya kula da 'ya'yan. Sayyidina Abubakar bayan aure ta ba jima ba ta haifar masa ɗa guda ɗaya mai suna Muhammad. To da ta haifar masa Muhammad, Muhammad yana yaro, wasu malamai suka ce bai fi kamar shekara 4 ba ma shi Muhammad ɗin, sai Allah ya ma Abubakar rasuwa. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, baiwar Allah nan kaga yanzu tana da yara. Wasu ka ce tana da yaya biyu da Ja'far, kaga ga ta uku. To Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, kanin mijinta na farko, sai ya aure ta. To da ya aure ta sai ya dawo da ita gidansa kenan ko, tare da wannan Muhammad bin Abi Bakr. Wannan yana da kyau mu riƙe saboda wani abu zai zo nan gaba akan Muhammad bin Abubakar din.
To saboda haka Muhammad dan Abubakar haka aka samu ya girma a gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. An gane ko? Saboda haka Muhammad bin Abubakar a gaban Sayyidina Ali ya girma. Sayyidina Ali ne ya inganta tarbiyansa, shi ya masa tarbiya. Wannan ita ce ta uku. Akwai ta huɗu cikin iyalan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, akwai Habibatu, mun sake ce mata Habibatu bintu Kharija. Habibatu bintu Kharija ita ta haifar masa ya guda ɗaya mai suna Ummu Kulthum. Saboda haka a taƙaice wa'annan su ne iyalan Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da kuma 'ya'yan da suka haifar masa radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Suka daga farko ɗazu ka fara bayani kan falalan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Amma masu kallon mu da sauraron mu za su so a faɗaɗa wannan bayani falalan shi.
Sai a falalan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wani lokacin sai ka yi tunanin daga ina za ka fara, saboda abin na da yawa. Da farko dai yana cikin sabiqun al-awwaluna, yan sahun farko a musulunci wanda suke da daraja na musamman. Na biyu, yana daga cikin wanda suka yi yaƙin Badar, wanda Allah ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce musu: "I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." Ku yi abin da kuka ga dama, na yafe muku. Kaga ko ba komai akan wannan dai sayyidina Abubakar ya samu wannan falala. Daga cikin falalan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurairah ya karbo hadisi a cikin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayyana cewa a ranar tashin kiyama ƙofofin aljanna guda takwas, to za a kira mutane daga ƙofofi daban-daban. Wanda yake azumi a kira shi daga Babur Rayyan, wanda yake kaza a kira shi da ƙofa kaza, wanda yake abin nan ya yawaita sallah a kira shi daga ƙofa kaza. Saboda haka iya aikinka da yafi yawa a kansa za a kira ka ka shiga aljanna ta wannan ƙofar. Sai na Abubakar sai ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wanda za a kira shi daga wayannan ƙofofin gabaki ɗaya? A ce a kira shi a Rayyan, a ce a kira shi a wannan ƙofa, a ce a kira shi a wannan ƙofar? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce eh akwai, kuma ina sa maka, ina maka addu'an kai ne. Manzo suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan kamar yana tabbatar wa sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu cewa lallai a cikin wannan kofan, a wannan kofan za a kira shi. Wannan shine ɗaya daga cikin abin nan cikin falalolin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Daga cikin falalolin Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, hadisin Anas ya zo wataran sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Sayyidina Umar da Usman, su huɗu kenan, suka hau dutsen Uhud. Dutsen Uhudu katon dutse ne, babban dutse. To da suka hau dutsen sai ya girgiza saboda irin mutanen da suke kan wannan dutsen. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Usbut ya Uhud, ya kai dutsen Uhudun nan, ka tabbatu, ka daina girgiza. Fa inna ma alayka nabiyyun was-siddiqu wa shahidan." Ai ba kowa ba ne akan ka banda annabin wannan al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Abubakar Siddiq da shahidai biyu waɗanda za su yi shahada, wato Abubakar da Sayyidina Umar da Usman.
Tun kafin su yi kenan.
Tun kafin su yi, kamar manzo Allah ya riga musu bishara cewa za su yi shahada ne. Kaga wannan yana nuna falalan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Kazalika riwaya zuwa hadisin Amr ibn al-As yake cewa da aka je bi'thatu zat salasil, yaƙi ne da aka yi, sai na tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam: "Ya annabin Allah, man ahabbu nasi ilaika, wa ka fi ƙauna a cikin a duniya?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Aisha. Ce Aisha? Ya ce eh. Ya ce minar rijal, yana nufin cikin maza wa ka fi ƙauna, wa ka fi so? Sai ce Abuha, ya ce mahaifinta. Ya ce summa man? Ya ce bayan Abubakar, bayan mahaifinta wa ka fi so? Sai ce summa Umar. Ce sannan sai Umar. Riwaya yake cewa fa'adda rijalan, sannan sai ta ambaton wasu mutane, amma waye a sahun farko? Abubakar. Wannan duk yana nuna mana falalan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Da ƙarshe a taƙaice dai abin da za mu kawo cikin falalan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma suna nan da yawa, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wani dan dogon hadisi ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sa yake cewa: "Law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Aba Bakr."
Da zan riƙi wani aboki na kud da kud, wanda ya fi aboki na kawai abokantaka, a'a, aboki mai daraja, ya ce sabanin Allah, saboda Allah ta'ala ya riga ya ɗauke ni hakan, to da Abubakar zan sa wannan matsayin. To da kuma hadisai da yawa wanda an ka tsaya lissafa su ma a ɗan takaitaccen lokacin da muke da su da kuma bayanin da muke so mu yi, tunda mu akan tarihi muke yi. Na san akwai wanda suke shirye-shirye akan falalan Abubakar da Umar, Allah ya saka musu da alkhairi. To mutum zai ji ƙarin bayani a cikin wa'annan guraren. Wannan shine a taƙaice na abin nan Abubakar. Kazalika Abubakar yana daga cikin wa'anda mutane 10 nan da aka jero su a hadisi guda da ake ce musu al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. Manzo Allah ya tashi wata ya ce nabiyullahi fil janna, annabin Allah ya janna, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, sai ya lissafo su. Sai haka yana bayan shi kawai sai ya ambaci Abubakar. Duk wannan ya ishe su falala, ya ishe Abubakar falala radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Malam, lokacin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a Makka, ya fuskanci ƙalubale da yawa.
Na'am.
Wanda har ya sa sahabban shi suka yi hijira zuwa Habasha. Daga baya Allah subhanahu wataala ya umarce shi hijira ya bar Makka ya koma Madina.
Na'am.
To lokacin da ya hijiran nan sun tafi da Sayyidina Abubakar. To ko malam zai ƙara faɗaɗa bayani akan wannan. Wannan shin za a ce yana daga cikin falalan Sayyidina Abubakar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shi daga Makka zuwa Madina.
Kwarai da gaske. Ai duk wanda ya san tarihi kuma ya fahimci rayuwa, ba ƙaramin abu ba ne. Wata shimfiɗa da ya kamata mu yi. In za ka yi tafiya ka yi shela, yuyuyu kowa zai tafi da kai. In za ka je biki, ai yuyuyu mutane za su tafi da kai. To amma wa yake tafiya da kai lokacin da kake cikin tsanani, kake cikin wahala? Wallahi sai amini. Kai ba za ka zaɓi wani ba sai amini, saboda guri ne mai hatsari wanda ka gama amince da shi. Kuma Allah ba zai zaɓa wa manzansa ba sai amintacce, wanda ya san ba zai taɓa cin amanar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. A lokacin da aka yi hijira, sahabbai aka takura musu a garin Madina, a garin Makka Allah ya musu izinin a fara yin hijira. Saboda haka sulalewa ake yi ana tafiya, saboda duk wanda ya tashi zai tafi mushrikai sukan kama shi su azabtar da shi. Kowa ya kama tafiya, kowa yana tafiya. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tafiya ba. A lokacin da, saboda lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sayyidina Abubakar cewa Allah ya umarce ni na yi hijira, farkon abin da Abubakar ya roƙa ya ce, ya Rasulullahi suhba, ya annabin Allah, ni abin da nake roƙonka a ban dama a ce tare da kai zamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, an yadda maka wannan. Kaga na farko kenan. Manzo Allah ya bashi garantin shi zai tafiya da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da za a yi tare da Abubakar yake yi, yake shawara. Mutane da yawa kusan sun tafi, kaɗan ne suka rage, irin shi Abubakar ɗin da Sayyidina Ali da Asma'u yar Abubakar da Abdurrahman ɗan Abubakar da sauran mutane kaɗan. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan da ya tashi za a hijira, ya sanar da Abubakar. Kafin wannan lokacin Abubakar ya tanada musu abin hawa, taguwa tasa da kuma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya karɓo wanda shi zai jagoranci, don ba su san hanyar Madina ba dukansu. So akan haka a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa izini zai hijira, sai zo ya samu Abubakar. Ibn Kathir a cikin littafinsa Al-Fusul fi Siratir Rasul ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin Abubakar a lokacin da bai saba zuwa ba. Ya saba zuwa gurin manzo sallallahu alaihi wasallam a gurin Abubakar ne da yamma bayan la'asar haka, sai je da rana tsaka. Abubakar na jin sa yace waye sallama, aka ce manzo Allah, yake to tabbas watan tafiya fa da yazo. Ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam yace waye a gidan? Ka duba tambayan nan, saboda yana so ya maganar sirri dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tambaya Abubakar, Abubakar yace ya Rasulullahi, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, ba kowa bane a gidan sai iyalinka, wato sai da Aisha.
A lokacin manzo Allah ya aure ta, amma tana gidan Abubakar. Saboda haka ya ce to lallai Allah ya ba mu izini yau za mu tafi. Abubakar ya ce to alhamdulillah, na shirya abun tafiya. Abubakar radiyallahu anhu ya shirya wannan da komai da kuɗinsa. Ya kawo manzo Allah, manzo Allah ya ce a'a, sai dai in zan biya. Manzo Allah ya ce ba zan karɓa kyauta ba. Almuhim da malaman sira suka ce manzo Allah sai ya bashi kuɗin guda ɗaya da sauransu. Tare da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, har ma riwaya ke cewa daga gidan Abubakar aka tashi. Sai babu ta ƙofa ba, yana da wata ƙofa ta baya yadda ake yi a lokacin a matsayin hanyar tsaro. Sai da haka suka fi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam suka fita. Tare da manzo Allah suka je suka zauna a Gharu Thawr. A lokacin da mushrikan Makka suka tashi neman su, suka sanya kuɗi masu ɗimbin yawa cewa duk wanda ya kawo annabin rahma sallallahu alaihi wasallama da rai ko kuma gawarsa. Suna tare da Abubakar har suka shiga wannan dutsen. Malaman riwaya Ibnu Kathir ya ce kafin annabi ya shiga, da suka isa gurin, saboda guri ne mai duhu mai ba da tsoro, wannan kogon Garu Thawr din. Abubakar sai ya ce a manzo Allah zai shiga, sai ya ce a ya annabin Allah ka dakata. Me yayi? Sai ya ɗauko tufafinsa sai da ya share cikin kakab. Aka ce shi ya fara shiga, in ma wani abu ne da zai cutar da mutum a ciki, gwanda ya cutar da shi kafin ya cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna ma waye Abubakar. Saboda haka sai da ya share gurin ya tabbatar abun yana da aminci, sannan sai ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam bismillah. To suna cikin wannan mushrikai suka zo har suka isa kofan Gharu Thawr, wanda abin da ya tabbata a tarihi cewa sun isa gurin, amma Allah bai ba su daman su gan shi ba. To amma lokacin da suka isa akwai tashin hankali, har ma Abubakar da ya ga cewa sun isa gurin hankalinsa ya tashi sai da ya fashe da kuka. Don me? Shi ba jiya kansa yake yi ba, dama ba shi suke nema, dama shi yana yawo, ya san manzon Allah suke nema. Ya za a iya ce wa'annan su kama manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haba Abubakar, ma zannuka bitnaini Allahu thalithuhuma. Ha, me zatonka ga mutanen da su biyu ne, na ukun su shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake tuna wannan a cikin ni'imomi da yawa al'ummar musulmi, yake tuna wannan a cikin abin da yawa manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, yake sauran al'umma gori, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini id huma fil ghari id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ta'ala yake cewa idan kuka ki ba ku ba shi nasara ba, ba ku taimaka mishi ba, ba ku tallafa masa ba, to Allah fa ya tallafi, ya masa tallafi. Allah ya ba shi nasara a lokacin da kafirai suka fidda shi daga gida, daga garinsa, daga Makka. Lokacin shine na ɗayan biyu, biyun mutane biyu, za ka ce saniya sunaini, wato na biyun mutane biyu, salisu salasa, na ukun mutane uku. To ashe Allah ta'ala ya yabe shi da Abubakar, saniya sunaini idh huma fil ghar, a lokacin da dukan biyun suke cikin kogon dutse, idh yaqulu li sahibi, a lokacin da yake cewa abin nan abokin tafiyansa. Shi yasa wannan karara ba mutum ɗaya da Allah ya ce wa manzon Allah sahibahu sai Abubakar. Wannan ya ishe shi falala. Idh yaqulu li sahibihi, ya ce la tazan inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Saboda haka duk wa'annan falala ce ta Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Babu wanda ya samu wannan daman da ya hijira da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da ya saura shine tarihi, har ya kasance da shi ma ke ƙirga kwanakin wata a zamanin da ya biyo baya. Kaga wannan falalan sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa wannan ni'ima, shi ya samu wannan falalan. Saboda haka hijira na cikin falalan Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Malam, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin rayuwar shi ya taba yayi ishara akan kalifancin Sayyidina Abubakar?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice za mu ce yayi ishara, yayi hannunka mai sanda. Na farko sahabbai duk sun yi ittifaki, sun san cewa ba mai daraja, ba wanda manzo Allah ke girmamawa cikin sahabbai kamar Abubakar. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine kamar yadda zuwa cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari a cikin Sahih Bukhari da Muslim, a lokacin da rashin lafiyar manzon Allah ya tsananta sallallahu alaihi wasallam, aka zo za a ja sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam aka sanar da shi cewa za a lokacin sallah mutane sun jira suna jira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas.
Ku je ku umarci Abubakar ya jagoranci mutane sallah. Kaga na ɗaya kenan. Kaga ashe ishara ne cewa to ai shine shugaba, amma ta hannunka mai sanda. Abu na biyu shine akwai hadisin Jubair bin Mut'im, yake cewa wata mata ta zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce ta je ta dawo. Matan nan sai take cewa to in na dawo ban same ka ba fa. Rawi yana mai cewa ka annaha turidul maut, kamar tana nufin in na dawo kafin na dawo Allah ya maka rasuwa fa. Sai ya ce fa in lam tajidini fa Ababakar, idan baki same ni ba za ki samu Abubakar. Sai da haka wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi wato ishara da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai akan khalifancin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu.
Alhamdulillah. To yanzu dai na san masu kallon mu da sauraron mu sun san waye Sayyidina Abubakar, sun san iyalansa, ta yadda ya dawo khalifa da sauransu. Amma abun da ya kamata ko kuma tambayan da masu sauraron mu za su so su ji malam yayi bayani akai shine, to me wasu abubuwa ne suka faru lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar? Me ne ya faru? Me ne alaƙan duniyar musulunci da sauran al'ummai? Wasu abubuwa ne suka faru? Da zan so malam ya mana bayani akan wannan, amma kash lokaci ya yi halinsa. A shirinmu na gaba insha Allah za mu so malam ya mana bayani akan abubuwa da suka faru a lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar. Amma yanzu a madadin shi malam da ya mana bayani, ni Misbah Sa'id nake cewa sai wani shirin Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا كل ما هو آت قريب، وللأرض من كل حي نصيب، وللناس حب لطول البقاء فيها، وللموت فيهم دبيب، وللدهر شد على أهله فميل مشرق.